Dukkanin ɗan Najeriya mai 'yancin ya faɗi albarkacin bakinsa daga cikin 'yan siyasa da malamai, duk wanda ke so ka yi talla a matsayin shugaban ƙasa ko a wata kujera, to ka yi wa kanka da jama'a adalci, ka hiddo ayyukansa na gaskiya ba tare da sanya lauje cikin naɗi ba, sai mutane su yi wa kansu adalci, su zaɓi abin da ya dace da su. Mu dai wannan gwamnatin mai ci, wadda ta ci da sunan Muslim Muslim, mun dawo rakiyarta saboda abubuwa da yawa. Na farko dai, cire tallafin man fetur wanda ya sanya ƙasa cikin hauhawar farashi da ƙunci da kuma tashin hankali. Na biyu, yadda shugaban ƙasa yake ƙoƙarin kullum sai ya danƙara ma kamfanona haraji, kowane lokaci kayan wato masarufi tashi suke yi. Abu na uku shine wato yawan cin bashi wanda ba gaira ba dalili. Masana sun nuna cewa alƙalumma sun tabbatar da cewa bashin da shugabanmu ya ci, Tinubu, cikin shekara 3, tun da Najeriya ta samu 'yancin kai har yanzu ba a ci wannan yawan bashi. Ina aka yi da kuɗinmu da aka cire na tallafin mai? Yana 200 da wani abu ya koma 1,000 da wani abu. Ina harajin da ake ƙaƙaba mana, kuma sai an ciyo mana bashi? Abu na huɗu shine fifita yankin Yarbawa akan yankunan kudu da na arewa. In kana bibiyar shugabancin Tinubu, za ka ga abubuwan da yake yi mafi yawa ƙasashen Yarbawa yake. Ba ruwan shi da Neja Delta, ba ruwan shi da wajen Inyamurai, balantana 'yan Bowa, wato arewa, Hausa Fulani. Su ne koma baya, tunda su ne suka ba shi ƙuri'a suka zaɓe shi. A cikin abin da yake nuna ma wannan a fili shine ya ɗauki ɓangarora na waɗansu manya-manyan ma'aikatu da haƙƙin dokar ƙasa ta sa su zauna a babbar cibiya ta ƙasa Abuja, ya maida su Legas. Kamar babban bankin ƙasa na CBN, ya ɗauki wani ɓangare ya maida shi Legas. Aviation, babbar hukumar da ke kula da zirga-zirga da abubuwa na jiragen sama, ya maida wani ɓangare a can. Kamar Police Academy da take a Kano Wudil, ya ɗauka ya maida Legas. Duk wannan yana nuna ma cewa me? Shi shugaban ƙasar Yarbawa ne, shugaban ƙasar 'yan kudu ne, ba Najeriya ce a gabansa ba. Abu na biyar shine yunƙurin yi ma demokuraɗiyya zagon ƙasa, a hana cewa ba a kowane fati sai fati ɗaya, ta hanyar musguna ma 'yan adawa da ci masu mutunci da wato hana su shaƙat, wanda yake wannan ya saɓa ma dokoki da tsare-tsare na demokuraɗiyya. Abin da ke demokuraɗiyya shine a bari kowa ya ra'ayinsa, kowa ya fati ya fito a zaɓe shi saboda ayyukansa da halayensa. Abu na shidda shine yawan matsalar tsaro ta yankin arewa riƙon sakainar kashi. Babu irin bala'in da ban mu gani ba a Zamfara, Katsina, Sokoto, Naija da sauransu. Amma rana ɗaya aka ɗauke ɗalibai a Oyo, duniya, Najeriya ta kusa tashi. Nan take ya zo ya ɗauki masu kula da wato kawo zaman lafiya na dazuzzuka mutum 1000 a Oyo domin a tsare jihar Oyo, da yake can mutane suke, nan arewa kuma dabbobi ne, ko an kashe su ba komai, an kashe banza. Wannan kuma a fili aka yi, ba wai a ɓoye-ɓoye an kai ba. Saboda haka wannan abu na biyu da yake nuna wannan, alƙalumman masana kwanan nan sun bayyana cewa yawan kuɗaɗen da aka hidda a bajet wannan shekara na tsaro, shugaba Tinubu bai ba da 1 bisa 10 ɗari ba ciki. Saboda me? Yi wa tsaro zagon ƙasa don kar al'amarin ya ƙare. Kai da aka ce za a ba ₦1,000 ka yi aiki, har shekara ta zo ƙarshe ba baka ₦100 ba, akwai magana aiki? Ba magana ka yi aiki.
Kawai an ce kai aiki ne, amma ba da gaske ake yi ba. Saboda haka rashin bayar da muhimmanci kasafin ƙasa wato ya nuna cewa ba a kula da tsaro. Babban abin mamaki shine mutumin da yake Zamfara ko Sokoto ko Katsina ya ce wai gwamnatin Tinubu ta yi ƙoƙari wurin tsaro, tsaro ya inganta fiye da lokacin gwamnatin Buhari. Tilka izan qismatun diza. Wannan maganar ba gaskiya ce ba. Misali, a Katsina yanzu, shekara 3 zuwa yanzu, a Jibiya da Ɗan Musa da Batsari da Safana, bala'in da suka shiga Allah kaɗai ya san irin shi. Abin ya ɗan yi sauƙi, ya koma Musawa, Matazu, Ƙanƙara, can baya ma Faskari, Ɗandume, Malumfashi, duka suna cikin bala'i. A wannan mulkin ne na Tinubu aka je a Bakori Local Government a Katsina aka kama General Tsiga a garin Tsiga, babban gari, General na soja aka kama shi. Watan da ya wuce a kan hanyar titin Musa da Matazu aka kama General wane ne? Eh? Rabe Musa. Sati 3 yana hannun 'yan ta'adda a cikin dajin Katsina, suna wasa da shi har suka kashe shi. Wai duka za ka fito wai kana a Katsina ka ce wai tsaro ya yi sauƙi. Jama'a, mu ji tsoron Allah. Duk wanda da yake tallata gwaninsa ya tallata, amma dai kar a yi ƙarya ko azarbaɓi wurin tallata wanda ake so a tallata. Ba hana ka ba ka tallata, ai kowa zai yi bayani ko inna rabbaka labil mirsad. Da ni da wannan nake wannan bayani, tana yawan ɗan siyasa ne yasa ne nake yi, tana yawa kuɗi ake bani, tana yawa ina neman shiga ne ga wani, duk sai an je lahira za a gane. Saboda duk wanda zai yayi dan Allah ya faɗi gaskiya, ya san cewa Allah zai tambaye shi kuma al'umma suna da haƙƙi a kansa. Allah maɗaukin sarki ka yaye mana wannan musibin da ke damun mu.